Albarkatun man fetur. Babban alkalin alkali na ƙasa, mai shari'a Ibrahim Muhammad, ya yi gargaɗi kan fallasa bayanan hukuncin da kotuna suka zartar da nufin samun na goro. Mai shari'a Muhammad ya shaida hakan ne a jiya yayin buɗe bikin ƙarawa juna sani da aka shirya wa sakatarori da wasu gwamnati da kuma sauran ma'aikatan shari'a. Daga nan ya buƙaci ma'aikatan shari'a da su kauce ma ayyukan cin hanci, kasancewar ɓangaren shari'a ba za ta lamunci duk wani rashin da'a ba daga wurin ma'aikatanta. To mai sauraro, kuna da yi sauraron labaran kasan da na ƙetare ne kai tsaye daga nan sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo, mita 93.1, tashar Hausa Zalla. Haka zalika, mai sauraro na da damar wallafa ra'ayinsa kan labaran da muke kama ku kai tsaye ta shafukan sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1 ko kuma dandalin na WhatsApp akan lambar waya 09087126715. To yanzu kuwa za mu garzaya ƙasashen ƙetare. Akalla mutane 16 ne aka kashe ta hanyar daba musu wuka makonni kaɗan bayan da aka yi garkuwa da su a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda aka ɗora alhakin kisan ga masu kishin Islama. A cewar wata majiyoyin farar hula na yankin, waɗanda abin ya ritsa da su sun ƙunshi mata guda biyu da 'yan ƙungiyar Allied Democratic Forces suka riƙe waɗanda ƙasar Amurka ta ce suna da alaƙa da ƙungiyar IS. An da ya kashe mutanen da aka yi garkuwa da su akan wata babbar hanya da ke kusa da Idoho a lardin Ituri mai fama da tashin hankali, a cewar jami'an yankin Diodon Malangai. Daga sauran sassan duniya kuwa, wani mummunan hari da aka kai gidan ministan tsaro na ƙasar Afghanistan da ke Kabul, babban birnin ƙasar, ya yi sanadin mutuwar mutum takwas, kuma shine hari na farko da tsagerun suka kai birnin kusan shekara ɗaya kenan. Bismillah Khan Muhammad baya gida a daren ranar Laraba a lokacin da maharan suka ɗana bam ɗin da ke cikin mota tare da yin harbe-harben bindiga. An dai kwashe iyalansa da kuma maharan guda huɗu da aka kashe, a cewar hukumomi. Sai dai kuma ƙungiyar Taliban ta yi ikirarin cewa ita ce da alhakin kai wannan hari.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnatin tarayya ta umarci hukumar zuba hannayen jari ta ƙasa da ta samar da dala miliyan 200 domin sasantawa da kotun ƙasa da ƙasa da ke birnin Farisa na ƙasar Faransa don biyan diyyar kamfanin makamashi na ƙasar Sin mai suna Sunrise Power. Jami'an ma'aikatar wutar lantarki ta tarayya sun ce gwamnati ta amince da biyan jimillar kuɗin kuma ta baiwa hukumar umarnin yin aiki da matakan magance bashin. Tayin da aka ware na dala miliyan 200 shine a biya diyyar Sunrise Power saboda dakatar da kwangilar aikin samar da wutar lantarki ta Mambila mai ƙarfin megawati 1525 da sake ba da ita ga wani kamfanin China. To nan kuwa
Ga labaran nishadantarwa.
To nan kuwa mawaƙi kuma jarumi a masana'antar Kannywood Musbahu da aka fi sani da Amfara ya ce shirin su mai suna Amaryar Lalle zai fito nan ba da jimawa ba. Musbahu ya bayyana hakan ya shafin sa na sada zumunta na Instagram. A wani labarin kuma, mai shirya fina-finai a masana'antar ta Kannywood Abubakar Bashir Mai Shadda ya sanar da fitar da waƙar su ta cikin shirin Zainabu Abu mai suna Tambarin Girma, yana mai cewa za a samu waƙar a YouTube channel ɗinsu mai suna Mai Shadda Global Resources.
Za ku saurari labarin wasanni.
Tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles Samson Siasia ya shigar da kara gaban babbar kotun New York ta ƙasar Amurka kan tuhumar kan hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA bayan an same shi da laifin cin hanci. Siyasiya ya dage cewa hukumar ƙwallon kafa ta duniya ta yi watsi da haƙoƙinsa na kundin tsarin mulki bayan an same shi da laifin cin hanci. A cewar sa, gwamnatin Amurka ne ce kadai za ta iya tuhumarsa. Tun da farko dai hukumar ƙwallon kafa ta FIFA ta hukunta tsohon ɗan wasan na Najeriya a shekarar 2019 saboda karɓar cin hanci dangane da maguɗin wasanni, yayin da ya ɗaukaka ƙara kan haramta masa shiga harkokin wasanni har tsawon rayuwa, wanda daga baya aka rage hukuncin zuwa shekara 5. Siyasa yana buƙatar a soke hukuncin da aka yanke masa, inda ya buƙaci a dawo masa da tarar dala 50,000 da ya biya tare da bashin diya bisa zargin take masa haƙoƙinsa.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To da yardar Allah, sashen masana yanayi a daren yau ya bayyana cewa Ɗan Batta a nan Kano da Yolan jihar Adamawa za su kasance cikin gajimare a kama wani Celsius 24, sai kuma Mina da ke jihar Neja da zai kasance cikin cida akan mataki na 22. Yanayi a Owerri da ke jihar Imo, sai Benin City da ke jihar Edo da kuma Akure a jihar Ondo da za su kasance cikin yawaitar gajimare akan ma'aunin Celsius 21 zuwa 23. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Lusaka da ke ƙasar Zambia zai kasance cikin washewar sararin samaniya kan mataki na 15, sai Dakar da ke ƙasar Senegal da zai kasance cikin gajimare a kan mataki na 28. To duka duka abin da ya sauka kenan cikin labaran na ƙasa da na ƙetare, sai kuma maimacin kanin su. Wanda tun da farko kun ji cewar 'yan bindiga sun yi awon gaba da mutane takwas a wani sabon hari da suka kai jihar Neja. Hukumar hana fasa kauri ta ƙasa ta kama wasu motoci da shinkafa a jihar Katsina. Hukumar DSS ta bi umarnin kotu dangane da gurfanar mata da dukkanin hadaman Sunday Igboho. Daga ƙetare kuwa, an halaka mutane 16 da aka yi garkuwa da su a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. To karin magana safiyar a yau Laraba cewa yake na shiga ban ɗauka ba ba ta fidda ɓarawo. A madadin Abdullahi Fawa Lady shirya labaran, sai Jamila Siyoji Adam da Nura Haruna Mudi suka dafa da fassara. Abba Dauda Abba ya sarrafa na'ura, ni da na karanta Maryam Dodo da ke ci.